Alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka saba, mun sama tambayar mafarki daga Kabiru daga ƙasar Libya, yake cewa, "Malam, ina yawan yin mafarkin haƙorina sun cire." To wannan littafi kamar yadda kuke gani gashi shine Tafsirul Ahlam na Ibn Sirina, wanda mafarkin da muke fassarawa a rubuce yake a cikin wannan littafin. To za mu baka fassarar mafarkinka insha Allahu, kuma duk mutumin da ke da fassarar mafarki zai iya tura mana a wannan lambar kamar haka: 08163376966, insha Allahu rabbi. Bayan fassarar mafarki za mu baku waɗansu addu'o'i cikin sunayen Allah wanda in kun riƙe, in Allah da Allah zai biya muku buƙatunku. Ya ce, "Mafarkin da nake yawan yi, malam, shine ina yin mafarkin haƙorina sun faɗi, haƙorina ya cire." Ibn Sirina ya ce a fassarar faɗuwan haƙori, man ra'a fil manami, wanda ya gani a cikin bacci, anna asnanahu, lallai haƙoransa, sakaɗat alal ardi, sun faɗi a ƙasa. Fa haza yadullu ala iqtirabi ajalihi, wannan yana nuna cewa mutuwan wannan mutumin ya kusa. Faɗuwa haƙori kaga ta faɗi a ƙasa, to yana nuna cewa mutuwar wannan mutumin ya kusa. Amma kuma da bambanci da ka taɓa bakinka ka ji babu haƙori. In dai sun faɗo ne a ƙasa, ya ce to yana nuni ajalin wannan mutumin ya kusa. Sai malam ya ce, amma man yara fil manami anna asnanahu qad saqadat jami'aha walakinahu lam yaraha ba'da ma saqadat, fa haza yadullu ala mauti ahadin min aqrabihi, min aqribaihi. Amma wanda ya mafarki anna asnanahu, lalle haƙoransa, saqadat jami'aha, gabaki ɗaya, saqadat jami'uha, gabaki ɗaya sun faɗo, walakinahu lam yaraha, amma bai gansu ba, ba'da ma saqadat, bayan sun faɗo ɗin, sai ya ce fa hadha yadullu ala mauti ahadin min aqaribihi. Wannan yana nuni ne a bisa wani makusancinsa zai yi wafati, wani makusancinsa zai menene? Zai yi wafati. Amma kuma idan kai mafarki babu haƙori a bakinka, shi kuma fassarar shi babu ne, ba ka ga faɗowansu ba, ba kuma sun faɗo ga baki ɗaya ba, kawai wasu wuri a cikin haƙoranka babu su amma baka ga faɗowansu ba, sai ya ce suquɗil asnani yadullu alal khawfi. Kaga babu su ne kawai yana nuni a bisa ma'abocin wannan mafarki zai shiga cikin tsoro, min faqadi shay'in, zai rasa wani abu saminin mai girma mai mahimmanci, au shaksin azizin, ko kuma zai rasa wani ɗan uwan shi ko masoyin shi mafi kusa. Wannan shine fassarar mafarkin da wannan bawan Allah ya yi mana. To alhamdulillah ‘yan uwa, daga cikin addu'o'i wanda suka zo cikin sunayen Allah, kamar yadda Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To sirrin da za mu baku shine sirrin almu'izzu. Duk mutumin da ke yawan karanta almu'izzu bayan kowace sallah kafa 33, faman dawama ala zikrihi, duk wanda ya dawwama yana yawan karanta shi 33, ja'alahu Allahu fi markazil izzi, Allah zai sanya wannan mutum ya kasance a matattaran alkhairi, ɗaukaka. Za ka samu ɗaukaka a rayuwarka. Ka rinƙa karanta ya mu'izzu, ya mu'izzu, sunan Allah ne, 33 bayan kowace sallah. Wa auda'a fi qulubil khalqi haibatahu, Allah zai sa duk inda ka je kwarjininka sai kowa ya girmama ka. Za ka rinƙa samun haiba da kwarjini a cikin al'umma duk inda ka shiga. An fahimta ko? Sai sunan Allah na gaba, Arrafi'u, Arrafi'u. To shi ma ana so ka ɗauki wuridinsa 33, ka rinƙa ya Rafi'u, ya Rafi'u, ya Rafi'u. Amma shi kwana 7 za ka ɗauka. Sallolinka guda biyar, ka yi ya Rafi'u, ya Rafi'u kowace sallah, ka rinƙa yin 33. Insha Allahu rabbi, Allah zai ɗaukaka darajarka a wurin shi, sannan a wurin al'umma za ka samu daraja. Sai malam ya ce yarfa'u man tawallahu ila ufuqil muqarribina. Allah zai ɗaukaka wanda ya jibanci karatun ya Rafi'u, ya Rafi'u zuwa dacewan mutane wanda suka samu kusanci da Allah. Kama yakfidu man asahu ila asfalil safilina, kamar yadda Allah ke kaskantar da masu saɓan shi zuwa ainihin ƙasa mafi ƙasƙanci. To in kana karanta ya Rafi'u, duk inda kake aiki za ka samu ɗaukaka a wurin aikinka. Duk inda kake karatu za ka samu ɗaukaka, fahimta a cikin karatunka. To sai sirrin da za mu ba ku na gaba shine za mu ba ku sirrin Za mu ba ku sirrin ya Basiɗu, ya Basiɗu, ya Basiɗu. Shi kuma sirrin ya Basiɗu, sunan Allah ya Basiɗu, wa man zakarahu wa kana sahiba himmatin sadiqatan basadallahu rizqahu. Duk mutumin da yake yawan karanta shi ma 33 bayan sallah, Allah tabaraka wa ta'ala zai shimfiɗa masa arziki. Shi wannan addu'a in kana yi zaka samu arziki sosai. Wa ahya qalbahu, Allah zai raye zuciyar mai yawan yin wannan ya Basiɗu, ya Basiɗu, ya Basiɗu. Wa azala hammahu, Allah zai kusan maka da baƙin cikinka, wa gammahu, manyan baƙin ciki da ƙananan baƙin ciki. Wa ahabbahu kullu man yarahu, duk wanda ya ganka kuma sai ya ji yana son ka. Waɗannan ainihin sunaye ne na Allah wanda Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Mun ba ku ainihin addu'o'in su, in kun riƙe kuma insha Allahu rabbi za ku sama dacewa. Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma fassarar mafarki ko abin da ya shafi harkan addu'a ko abin da ya shafi harkan istikara, idan ka nemi nambar nan 08163376966 za ka iya kira direct ko kuma kamar magana ta WhatsApp. Insha Allahu rabbi za mu ba ku daidai gwargwado abin da Allah ya ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.